Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazeera, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa, domin jikina gaba ɗaya mace nake jin sa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A'a, kana nufin Rizoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
Haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je bikin da
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu da kuna aiki kuma sai ga ku a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari.
Bani da kasala ganda ba ta.
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. San da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Labarina.
Labarina.
Na faɗo shi to ƙarfi kuka. Na faɗa ban so ai kuka. Yayye ban so ai kuka. Na ce ban so ai kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Zo mu shiga gidan, mu shiga gidan. Mu shiga gidan.
Za mu shiga gidan. Kai, har cikin gidan mu shiga kuma?
To tsoron me zaka yi da shiga cikin gidan matsiyata, matsiya amana?
Allah mu shiga.
Wato ranar bikin nan ko? Kin san ana rawa da ƙofa ɗaya sai gwani? To ni ko bikin Jamila in ban cashe ba me zan yi?
Wallahi cashewa darƙashewa sosai.
Subhanallahi, lafiya?
Ina Jamila take?
To me Jamila ta muku? Me Jamila ta muku kuma?
Ina Jamila take?
Me Jamila ta muku ne dan Allah dan Annabi, me ta muku?
Yaya ki shigo, waɗannan mutanen ba su da mutunci.
Ke waye take magana? Ki fito waje ki faɗa mana in ke mara kunya ce.
Mun zo ne mu nuna muku baƙin cikin mu akan abin da kuka yi abokinmu.
Gaskiya ne.
Mutumin kirki, mutum mai mutunci, kuka yi masa shigo-shigo ba zurfi, sai da ya amince da ku kuka ci amanarsa kuma kuka hana shi ɗiyarku.
To in ban da wulakanci ma a ce auren mutum saura kwana 10 so kuke mutu? Ko su kashe shi kuke yi?
To yarinya ba ta so. Ana auren dole ne?
Ke wa yake magana? Ki fito nan ki faɗa mana. Mu za ki nuna rashin kunya? Ki fito mana.
Haba yara. Ku yi haƙuri mana, don Allah mu je waje. Mu je waje mu yi magana.
Kai malam da Allah rufe mana ba inda za mu je.
Kai tsawon manza ka rufe mana baki. Tsakaninmu da kai Allah ya isa. Allah ya isa tsakaninmu da kai.
Ayya, ayya. Ai ba kowa ya san cewa ina son Al'amin. Ba laifina bane.
Malam da Allah ina Jamila take?
Dan Allah dan Annabi kar ku taɓa min, ya kurfa min asiri na shiga uku.
Wallahi tallahi sai kun fito mana Jamila. Wallahi sai mun ja mata kunne.
Yarinya ce.
Ba zai yi ba wallahi.
Kware kuwa.
Ku fito mana Jamila. Wallahi sai mata abin da za ta manta da mu ba. Ba min da suka ciki.
Ina take? Wallahi ba za ta wulaƙanta abokinmu ta sha ba. Mu kuwa. Ashe dama munafuka ce ba son sa take yi ba?
Wallahi tallahi sai kun fito mana Jamila.
Sweetheart.
Wallahi sai mun ja mata kunne.
Na shiga uku na.
Ba zai yi ba wallahi. Wallahi sai kun fito, ku fito mana.
Ɗauki ne suka shigo mana gida.
Wallahi tallahi sai mun mata rashin.
Abokan Al'amin ne.
Ku matsa mu shiga gida. Wallahi ku
Na shiga uku na, ka taimake ni.
Ki buɗe.
Wayo Allah na ga su nan zuwa.
Ku fito mana da Allah.
Tana nan munafuka, na jimirinta tana kuka, munafuka tana cikin nan.
Ke ki buɗe ƙofar nan, wallahi tallahi sai miki abin da baki taba tsammani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dalla malama ki mara shiru dalla malama.
Ina zaka je? Ina zaka je tso?
Yaro ban guri ban hanya, ban hanya.
Ai ba zan ba guri ba inda zaka je a nan. So kake ka zo ka tara mana jama'a kenan nufin ka, to ba inda zaka je sai ka tsaya mun gama abin da ya kawo mu gidan nan.
Murtala, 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 ya haka, me haka?
Al'amin, kai ka turo su?
A'a.
Haba Al'amin, wannan magana ne da kai muka yi. Ka sani ma ban ƙarfi na aka yi.
Ba ni na turo su ba wallahi, ba da yawuna suka zo ba. Murtala, ina su Nura?
Ba ruwanka, ka tsaya daidai inda kake, ba ruwanka a maganar nan.
Suna ciki suna ƙoƙarin illata Jamila.
Yan rainin wa ki buɗe Allah.
Nura, Nura, dan Allah dan annabi ku bar wannan abin. Dan girman Allah ku bar wannan abin. Ni wallahi ba ku kyauta mun ba. Ba ku kyauta mun ba wallahi.
Malam dalla ka ƙyale babu ruwanka, ba kai ka samu ba dalla.
Allah. Nura, dan Allah dan annabi ku
buɗe. Ba gane ba ne munafukan banza ne, munafukan wofi mai yaudaran banza mai yaudaran.
Dan Allah ku fita. Ku je ku je dan Allah.
Kuma kawai a bar mutane su zo suna
Allah dan annabi hajiya, da Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba da yawuna suka zo suka aikata wannan abun ba.
Mu dai ku fice mana daga gida, shegu matsiyata kawai.
Sun tafi?
Sun tafi. Bari in je rufe gidan.
Wannan wani irin masifa ne.
Shegu dangin matsiyata, gara da Allah ya raba ki da su ma.
Ni fa ba za ku gane ba wallahi, na tsorata sosai, tsoro nake ji. Gani nake duk za su iya dawowa cikin dare gidan nan.
Mama ba su dawo ba. Dan dukkan su ba wanda zai kwana a gida yau.
Me yasa kika ce ba za su kwana gida?
Na kai Alhaji Lawan. Ransa ya matukar ɓaci. Ya ce ya ɗauko mataki a kansu.
Madalla Jamila, kin yi daidai, gara da kika yi haka, gara a ɗaure su mamukan sai bayan an ɗaura aure a kwance matsiyatan.
Dan girman Allah baba kai haƙuri. Wallahi babu yadda ban yi da su ba akan kada su zo, kada su zo. Amma kafin an kada sun kwashe sun taho.
Ba komai Al'amin, kar ka damu. Ba komai, ka je kawai.
Dan Allah ka yi haƙuri baba.
Na ce maka ba komai, ka je.
Akwai wulakanci ma ai. Kuma sai mu zauna mu zira musu ido saboda iskanci.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya ba ku kyauta min ba. Wannan wani irin abu ne haka? Da wani irin ido kuke so duniya ta kalle mu dan girman Allah?
Kai da Allah malam dakata. Ai kafin duniya ta zage mu sai ta zage ta da ita da iyayenta. Saboda abin da muka yi, abin da ta yi mana yafi abin da muka je muka yi muni.
Kyale shi, wallahi ba wanda zai ji abin da wayannan mutanen suka aikata bai Allah wadai da su ba. Balle ko mu da muka zo mu nuna ɓacin ranmu akan abin da suka yi.
A'a, wannan ba daidai ba ne wallahi. Magana ce fa ta soyayya. Yarinyar nan ta ce ba ta soya, kuma ba a soyayya dole. Tana iya wa watakila ba sa'a ta bace, dama ne rigima na neme ta.
Ita ma 'yar matsiyata ce irin ka, in ban da rainin hankali da kwaɗayi me zai jawo wannan abin?
Dan Allah dan annabi bar gurin nan, ni ina jin kunyan mutumin nan. Dan Allah mu tafi. Dan Allah ku yi haƙuri mu tafi. Dan Allah mu tafi.
Kai, Allah ya sa da wayannan ba nan suke zuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan suka zo ba ya kamata mu
Ina za ku je? Ina za ku je?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gida za mu je ranka ya daɗe.
Ya za ka ce gida za ku je bayan kun shiga gidan mutane kuma su ari kuma ka ce za ku ce gida?
Wallahi tallahi yallaɓai barazana ce, ba abin da muka musu. Ya haƙuri.
Shut up, ya za ka ce barazana? Kai ka san irin tashin hankalin da ka je mutanen gidan nan?
La ilaha illallah. Yallaɓai wallahi ba mu jefa su a komai ba. A tambayi babanta yana ciki. Ba mu jefa su a komai ba wallahi.
Idiot. Ku samu su a mota. A cikin ku wace ce zama yarinyar bille?
Wallahi tallahi ko tsinken takace in ka bincika mu wallahi tallahi ba mai shi. Kuma wallahi in ka kama mu da shi ni na yadda ku bindike ni. Wallahi tallahi ba yan ta'adda ba ne mu, ka taimake mu.
A yallaɓai. Dan Allah dan annabi kuma na haƙuri. Wallahi tallahi hauce kawai ta hau. Hauce wallahi.
Ai kai kan ma kai ne babban su a ciki, dan duk dalilin ka ake wannan dambarwa. Laifin ka yafi na kowa, kai ku samu su a mota.
Ba shi Allah dan ma
Mu je mu je mu je. Dan Allah ku taimaka mu.
Dan Allah dan Allah ku yi haƙuri.
Mu je mu je mu je mu je mu je.
Yallaɓai. Yallaɓai.
Mu je mu je.
Yallaɓai yallaɓai. Yallaɓai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Dole zan bi su police station ɗin nan.
Kai, gaskiya Oga Bala bana goyon bayan ka je police station nan. Saboda kar ka je su hada da kai.
Akan me za su hada da shi? Me laifinsa? Shi ya aike su?
Dole in je police station ko da sa da ni domin ni ne shugaban su.
To amma yaushe ne suka kira ka?
Da jimawa nan suka ba da namba na suka ce a kira ni domin in kai musu abinci. Don haka maza yi sauri ka je wajen Raliya ka sayi abinci kowane miya aka samu a saka a sako a leda, ka yi sauri ka kamun domin in kai musu.
An gama oga.
Ka yi sauri.
Ka gansu dukkansu matsorata ne, babu ko mai reza a jikin shi.
Na rasa me ya saka ɗan adam baya iya ɗaukar ƙaddara da Allah ya ɗora masa. Difiyo, wannan fa faɗa Allah ce, imanin mutum ba zai cika ba har sai ya yarda da ƙaddarar da Allah ya ɗora masa, sharri ko alkhairi, ko ba haka ba ne?
Tunda sun kasa ɗaukan wacce ƙaddara, to ai ga wata ta same su. Wannan shine illar ƙin bin dokar Allah.
Alamin, me yasa kai haka?
Wallahi ba da yawun bakina wannan abin ya faru ba. In fact, ni ne ma na yi ta ƙoƙarin hana su, na yi ta ƙoƙarin hana su.
To shikenan. DPO, mu je ofis sai mu magana.
Kada mu je.
Yawwa, yanzu za a miƙa musu abincin nan tunda na gani ka ɗanɗana. Ba matsala, kar ka damu, za mu ba su.
Ko za a taimake ni iya ganin su?
Kamar yaya? Me ganin su zai maka? Ka kawo abinci mun ce za mu ba su. Kawai ka kama hanyar ka tafi.
Sun ma yi sa'a ina nan. Ba don haka ba da yanzu sun ci duka sosai.
Ai hakan yayi yallaɓai. Kaga ka abin kuma ya zo ya zama ga mari ga kuma tsinka jaka.
Haka ne. Kai kuma fa?
Ranka da suna na Bala Ciyaman. Ni ne shugaban su a tasha wurin 'yan lodi.
Ah, yallaɓai. To ai shikenan ma tun daga mai gidan siyasu.
A'a, kaga duk abubuwan da suka yi ban da masaniya a kai, ni je na kawo musu abinci ne.
Mu je in raka ka sai in dawo. Ka jira ni ina zuwa.
Idan kai wasa za ka kwana da su a cikin cell.
Ni kuma?
Yes, kai.
To ofisa, ban ci buzo ba zan yi aman gashi.
To ai yaranka ne.
Da gaske shi sa na zo wurin su ai na kawo musu abinci.
Kun yi sa'a. Alhajin ya ce a sallame ku gaba ɗaya. Kuma ita yarinyar da kuka kai wa farmaki ta ce ta yafe. Kuma ba ta so a ci gaba da riƙe kwana.
Mun gode ranka ya daɗe.
Ga wannan. Ga shi sai ka cika.
A ranka ya daɗe.
A ba damuwa, za ku iya zuwa kan kaunta sai a cika maka sai kai ka sa hannu. Ka gane?
To mun gode.
Eh, ba ni za ku gode wa ba. Sai dai ku gode wa shi alhajin da kuma ita yarinyar. Kuma shi alhajin ya ce baya so ya ƙara jin labarin ku daga yanzu. Kai kuma?
Ni?
Eh, kai.
Ɗanka daɗe. Na rantse da girma.
A'a, haba ka saurara mana. Ina so in yi magana kuma kana ta neman wani kare kai. Kai ma za ka je kan kanta a yi rubutu. Ba kai ba Jamila daga yanzu har abada. Kana ji na?
A ranka yayi karatu shi ma zai iya rubutawa da kansa ma.
Okay.
Eh.
Ka yi karatu?
Eh.
Good. What's your qualification?
Diploma ne da ni a accounting.
Ya yi kyau. Amma dai ba damuwa. Ku je can kan counter sai a yi rubutun ko?
To madalla, mun gode.
Alamin.
Na'am.
Takardun ga suna nan ko?
Suna nan intact.
Za ka iya yin aikin ɗan sanda?
Kwarai da gaske. Sosai ma in dai damar ta samu ai za mu dama.
Good. To shikenan. Gobe ka zo da takardunka. Za a ɗauki inspectors nan da wata 2. Zan ba wa mai gidana labarinka. In Allah ya sa ya sa baki, insha Allah za ka iya samu.
Alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi, na gode ƙwarai da gaske.
Ba damuwa.
Na gode ƙwarai.
Godiya muke. Allah ya tabbatar da alheri, muna ƙara godiya.
Ai wannan yi wa kai ne, ba wani abun damuwa.
Allah ya tabbatar da alheri, mun gode. Mun gode.
Ba damuwa, za ku iya tafiya.
Mun gode.
Ba komai, sai Allah ya kai mu gobe.
Ah, to mun gode.
Sauka lafiya.
Daban-daban. Duk wanda yake da wani matsala, musamman mu mata, duk wani matsalan da yake damunka, musamman kan haila, kan wasu abubuwa na mata waɗanda muke fama da su, to kada ku tsaya daga baya, ku zo ku karɓi maganin mu. Maganin mu kuma yana da kyau, duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗi.
Yan uwa, muna da ingantattun magunguna abin da ya shafi ɓangaren ido. Muddin jijiyar idon bata mutu ba, insha Allahu in ka tuntuɓe mu za mu ɗaura ka akan magani kuma za ka cimma nasara. Ido ko da baka gani, in dai ka je asibiti sun tabbatar wannan jijiyar bata mutu ba, to za a cimma nasara. Abin da ya shafi kuma yana ko ganin hazo-hazo ko kuma ganin igiya, insha Allah za a cimma nasara da yardan Allah.
Miɗo ewna denɗiraaɓe am fulɓe be kuma denɗiraaɓe am rewɓe, hato on woni pat ta on acca ɓe hokka on labari ɗo ɗo. Miɗo mari magani je ko on yiɗi pat. Miɗo mari magani irin haila to vonnini on, Min ɗon mari magani nyawu gite, min ɗon mari maganiji dai fere fere, ko moye dai wadda damuwa muɗum, kuma insha Allahu to on yari bo on nanay belɗum magani amin. Min ɗon ha Nigeria, ha Gombe, min ɗon Kano, min ɗon Jigawa, min ɗon Kebbi. Nden bo to on wari, nda nombaji amin ɗo wanca. To on hoosi nomba ɗo bo, to on noddi, insha Allahu min notan on bo min hokka on magani, insha Allahu da yardar Allah.
Ummatore nanoɓe ɗemngal Fulfulde, min ɗon mari lekki haala gite. To on ɗon mari saɗirma, ko gite ma darata boɗɗum, ko gite ma ɗon wurtina ƴiyam, ko ɗon nyanya, ko ɗon tufa, to Allah munyi min dokkete lekki. Allah bo ittante miskila man be bawɗe muɗum, na be bawɗe amin, be bawɗe maako, be yerdigo maako, to Allah munyi on naftotiray. Fahin bo haala darani ɓikkon rewɓe ɓe ɗon giɗa saɗirma haala perte blanche, haala ko darani haala hayla maɓɓe ɗon ɓilla ɓe ɗo. To Allah munyi min ɗon mari leɗɗeji amin, min dokkay bo Allah hurgay. Yimɓe Ngawndere, on andi hitande fu mi ɗon wara, bo to mi wari mi ɗon nasta ha radio CRTV, mi ɗon sala suudu baaba. On andi bo Docteur Isa Abubakar, o ɗon madda kuuje ko nafata on, na ɗum kuuje zamba, ɗum kuuje gonga be gonga. To min ngoodi min ngi'a min ngoodi, to min ngala bo min ngi'a min ngala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello, Alhajin Allah, ya ƙasan wajen? To, to Alhaji, ta WhatsApp ko? Yanzu yanzun nan ma kuwa. Kap, ɗan ƙari. Gashi Alhaji ya ce in turo mai takardun yaro na ɗan ili ta WhatsApp. Ban da data, ban da kati. To yanzu ya zan yi? Kana da data? Wallahi ban da data. Mai gida, samun data.
Na daina sai da data.
Me yasa?
Na gaji da wahalar kamfanonuwan data. Na farko ga tsada, ga rashin inganci.
Wai dama ba ku da labarin Bilal Sada Soft? In dai matsalar data ne, ku sha kurumin.
Bilal Sada Soft.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba.
Za ka iya siyan lambobin data, wato data card, kuɗin wuta, duba sakamakon jarabawa,
katin waya, haɗa website, API integration da dai sauransu.
Masu amfani da wayan Android za ku iya sauke manhajarmu a Google Play Store. Masu iPhone kuma App Store. Kawai ku sacin Bilal Sada Soft.
Ko ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.bilalsadasoft.com.
Yana da sauƙin amfani.
Muna aiki awa 24 a kowace rana.
Duk abin da ka yi ko ka siya, za ka samu biyan buƙata nan take.
Registration is free.
Kuma masu sana'ar sai da data, wannan damar taku ce.
Bilal Sada Soft.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai? Ina ta kira ga tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ɗin ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Ina masoya data, Masu sayan data, masu son data cikin sauƙi, da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da Smile da kuma sayan katin waya. Ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyinku. Haka kuma za ku iya biyan NEPA bill da satellite zuwa Alfa. Idan ka kawo mutum guda a Arewa Global Company, kai ma kana da naka kasa.
A koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na, nakan yi amfani da samun data mai sauƙi ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global. Haka ma 'yan uwana da ke ƙasashen waje suka shaida min suna jin daɗin kiran waya na Smile da ke kan manhajar Arewa Global. Ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku, za ku more kiran waya a sauƙaƙe.
Arewa Global. Arewa Global.
To ya isa haka, ba son sake jin wani magana, magana ya ƙare. Don haka kowa ya tashi tafi gida. Kai kuma Alamin, na dawo kanka. Ko hanyar gidan su yarinyar nan, kan na ji kan na gani, kar ka sake bin wannan hanya. Balle har ka je ka ganta.
Ka daɗe, ai an riga an gama. Ni dai kawai ku dai taya ni da addu'a. Allah ya bani ikon cire ta a cikin zuciyata gaba ɗaya.
Haba Alamin, har da wani abu da ya rage na wannan macuciyar a cikin zuciyarka?
Dakata Nura. Dan ba kai ne a cikin yanayin da yake ciki ba? Kwana 10 ya rage auren mutum, wani ya tumo tsalle ya shigo ya rusa masa. Ba da ka masa uzuri ba ka dinga masa hawan kawara haka. Kai kuma Alamin, abun ma zai maka kyau. In Allah ya taimake ka tafi tiren da ɗan sandan nan, ka sami inspector ka fito, ka samu posting mai kyau, ai kakanka ta yanke saka.
Wallahi Allah ma yana taimakonsa, yana zama ADC wani gwamna ko wani minista. Shi kenan ya huta, mu ma kuma mun huta.
Ku dai taya ni da addu'a dai.
Amin.
Saura kuma ka je baka kai takarda baka biye wannan shashashar.
Ka dakata na ce maka. Ba ni son wani zance yanzu, kowa ya tashi ya tafi makuncinsa, magana ya ƙare. Ba ni son sake jin wani magana.
To idan har da gaske kake, ka zo a yi magana auren nan nan da kwana 10, ina nufin Asabar ta sama, domin ranar ne na sanya aurenta da wadda Allah ya nufa ba rabanta ba ne, ita ma kuma ba rabansa ba ne. Na kuma gayyaci al'umma da dama daga gurare daban-daban. Don haka ba na so in ɗaga don har ma wani ya nemi dalili.
Kuma babban damuwan ma shine zamanta a gidan. Saboda abin da ya faru jiya, kada yaran nan su sake dawowa gidan nan.
Ai insha Allah ba mai ƙara dawowa, saboda mun riga mun je police station mun yi rubutu. So in wani ma ya ƙara dawowa a cikin su, za a ɗauki mataki a kansa. Saboda haka ba mai ƙara dawowa in Allah ya yarda.
To masha Allah. Yanzu dai shirin ka kawai muke jira. Saboda mu kam mun jima da shirya auren Jamila.
Ah, in dai dan wannan ne, babu wata matsala. Domin ni a shirye nake, na shirya. Eh, a yau ma zan iya haɗa komai sai a ci gaba da shirye-shirye.
To masha Allah. Da dai zai fi kam. Saboda kowa ya huta.
To shikenan. Insha Allahu zan turo wakilaina sai a yi magana. Eh, sannan kuma za su taho da sadaki. Duk abin da kuka yanke sai su bayar. Zan ma haɗa musu da kayan lefe gabaki ɗaya su zo da shi. Eh, insha Allahu.
Allah taimaka, Allah ya sanya albarka, Allah ya nuna mana.
Amin. Amin.
Wannan kuma ai ba yi maganar sadakin ba bare, kuma wannan ai sun yawa a sadaki.
A'a kawu, wannan ba sadaki ba ne, kawai dai na goro ne.
To kuma?
Nana.
To shikenan. Mu za mu koma.
To ba komai.
To To madalla, yau madalla, huta gajiya.
Allah ya tsare hanya.
Yau. Yaya? Yarinya fa ta yi albarka.
Ashe rabo ne ya kore wancan.
Bala kenan. Ai ba rabo ne kaɗai ba, har ma da kwaɗayi irin namu.
Haba yaya. To wane ne bai son waɗannan? Shi wancan yaron fa da ka aiko shi ya zo ya gaishe ni a gida, lemo kawai ya kawo mini a leda. Kuma rabin lemun ma duk ruɓaɓɓu ne.
Haba Bala, kai ma kenan?
Yaya kenan. Ai wannan fa na kowa ne. Eh, kowa bibiyan su yake yi. Ni fa tunda nake yaya ban taɓa riƙe kuɗi irin wannan ba.
Amarya Jamila. Insha Allah gobe za a kawo kayan lefe da sadaki.
Kai ko yanzu har za a iya haɗa kayan lefe daga yau zuwa gobe?
Jamila kenan. Ai yanzu haka ma ana can ana ta haɗawa. To Jamila, in dai akwai kuɗi, menene ba za a iya yin sa ba? Ai in kin ga ana so abu ba a yi ba, to a ɗayan biyu ne. Ko babu kuɗi ko kuma ba a so a yi ne. Ni kuma ina da kuɗi.
Gaskiya ne.
Eh, ina da kuɗi Jamila. Saboda kuma ina son aure ki. To kin ga ai.
Allah ya bar mu tare.
Amin amin.
Amin, amaryan sati mai zuwa. Wasa da gaske dai mutum yana zaka riga ni aure.
Faruk kenan. Ai dama na gaya maka. Sai dai in har ban ga wacce nake so ba. Amma da zarar Allah ya nuna min ita, to fa ba zan jira ba. In dai har ta amince, to ba zan wuce sati 2 ba zan yi aure.
Ango.
Kai ba sai ka zauna a nan ba?
To Jamila, ni ma ko na faɗa miki irin zaɓi na. Ta yiwu a cikin ƙawayenki akwai irin ta. Kin gani ma ba sai na tsananta bincike ba ko?
Ba ka da matsala. Faɗa kalarta kawai. In babu ma sai a je a duba ta a gidan rediyo.
Allah da gaske nake yi. Idan dai an samu rana ɗaya za a ɗaura aurenmu da wannan sarkin kurin.
To ai na gaba ya riga ya yi gaba. Sai ka taho malam. Ah, Jamila, wai ina ka ƙawarki Maryam, 'yar bakin ciki?
Na'am. Maryam, wallahi tana gida. An jima ma nake so in je in duba ta a gida.
To ai shikenan. To, mu yanzu za mu wuce kasuwa.
Okay?
Da na so mu je tare. Amma kuma yanzu abin da za a yi, insha Allah zan turo direba ya zo ya ɗauke ki kai ki.
To, ba matsala. Allah ya kai mu.
Haka suke son yi. Ai abin gaba ɗaya bai daɗi ba ne baba.
Allah ya isa. In Allah ya yarda, Al'amin shi Allah ya saka maka. Daman tun da aka kai kayan nan, aka zo aka bar labari mutanen nan ba mutanen kirki ba ne.
Yanzu a ranar da aka saka za a ɗaura kuma za a ɗaura tare da wani?
Eh, haka suke nufi.
Kai, lalle talaka sai haƙuri. Shi kullum ba zai taɓa samun abin da yake so ba, sai dai kuma in ya samu a ƙwace. Alamin, ka riga haƙuri, kai ta roƙon Allah, kai ta addu'a.
Insha Allah.
Ke kuma zan fita sai na dawo.
To, Allah ya dawo da kai lafiya.
Abokina, mu je tashan mana.
Ai, Nura, sai dai ka je kawai. Kwata-kwata babu aikin da zan iya yi yau ɗin nan.
Dun dai ba a isa da ɗan yau ba. Da ranar da da ɗaura aurenta, kai ma da an ɗaura naka.
Dawa.
Ga Karime nan, in ta samu Al'amin, ai ta gode ma Allah. Sheyanga take yi ba ko sisi.
Haba Umma. Haba dan Allah, wannan wata iriyan magana ce.
Shashashar banza, shashashar wofi. Shine matsalar, wallahi mun zo ƙarshen duniya ne. Ba ɗan talakan ba ɗan mai kuɗin, kowa duniya kawai ya sa.
Yasa a gaba.
Shashashar ta tsaya sun mai kuɗi. Ai za su samu mai kuɗin.
Karima ai ƙanwata ce. Umma. Fito ki ci gaba da aikinki.
Fito ki ci gaba da aiki, kaji na kaza na cin shinkafa.
Ai Karima sai mai kuɗi insha Allah. Kuma ga dai kayan nan a ci gaba da ajiye mun kafin ɗan samu wani abu kuma da ya yi ƙara an ga yadda zan yi.
To.
Ranke daɗe, na ce zan jira ne ko kuma in je ni?
A'a, ka bari can da yamma in na gama sai in kira ka.
To ba damuwa. Ranke daɗe, ina yini?
Lafiya.
Ya aiki?
Ya.
To yanzu me yasa sai kin fito da ni? Me ya hana ki shiga cikin gidan tunda haka muka saba?
Au. Yanzu laifi ne dan na kira ki na ce ki fito?
Kina so ne in fito in ga an sauke ki a mota. Na gani, na gani. Wallahi Jamila, halayenki gabaki ɗaya sun sauya. Dan kawai zaki aure mai kuɗi? Ki canza.
Je dai.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amarya, amarya.
Ina yini, Umma? Na gajiya.
Lafiya lau. Ya umman naki?
Tana nan lafiya.
Ya shirye-shiryen bikin?
To umma, gashi nan muna ta yi, sai dai a taya mu da addu'a.
To Allah ya sanya alkhairi. Allah ya muku albarka.
Amin ya rabe mu.
Abin da ya faru, Allah ya sa ya zama alkhairi.
Muje.
Je.
Yanzu Jamila, da sa hannunki a kan idinki aka kai shi ofishin 'yan sanda.
Ya kike so in yi? Wai kin ga da suka shigo gidanmu ne?
Amma kin san ba shi ya aiko su ba. Kuma 'yan gidanku su ma sun san Al'amin mutumin kirki ne. Wallahi baki kyauta ba. Kun ci zalansa wallahi.
Ba wannan ya kawo ni ba.
Saboda halin da yake ciki bai dame ki ba. To me yasa kika bani labari?
Sai kake ji a waje ranki ya ɓaci. Yanzu ya tsaya. Maganar anko na zo ne.
To ina jinki.
Lawal ya ce mu je mu zaɓi anko kowane iri ne. Zai sai mana duka mu da mu da ƙawayenmu. Ko sun kai su 100 ne.
Ya kyauta. Amma bana tunanin zan iya saka ankonki.
Saboda baki son auren?
Za ki iya faɗin haka. Saboda ba a taɓa yin auren da bana so ba irin naki, Jamila.
Don Allah, ki min fatan alkhairi akan auren nan yadda kowa yake mu. In kin ga dama, kar ki zo. Amma zan so ki zo. Saboda ina buƙatar ki a gurin. Gobe za a kawo lefe. In kika za ki iya zuwa, ki zo. In ba za ki iya ba, ba tilas. Halal? Jaba, kana kusa ne? Okay.
Ƙwararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku a kan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna siyar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a kodayaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store.
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, Wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji Turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta, zo mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya.
Sai dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Wallahi na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba, wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama karatu sai gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili.
Zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya.
Haba, wannan shine goshi. Haka za mu ɗauki yarinya mu ba wani banza? Ga yarinya tsintaleliya kamar Jamila. Masha Allah.
Allah mai iko. Tunda ake aure a unguwan nan ba a taɓa kawo kayan aure irin wannan ba. Lalle Jamila ta yi goshi.
Tun da nake ganin kayan lefe, ban taɓa ganin kayan lefen da ya gigita ni a rayuwa irin wannan ba.
Uwar amarya baki ce komai ba.
To me zan ce Rabi? Ai wani abin ya fi gaban magana. Ke dai abin da nake fata Ubangiji Allah ya sa ba iya abin da muka karɓa ba ke da.
Maryam, dan Allah ki zo. Dan Allah ki zo ai komai da ke. Kin san ban da kamar ki. Ke ce babbar ƙawata a duniya, ban da kamar ki a duniyan nan. In mutane suka ji mu, wallahi za su samu a bakin duniya. Eh, na yadda laifina ne. Na san ban kyauta ba. Amma dan Allah, ki daure ki zo ki ga kayan lefen nan. Maybe idan kika gani, za ki hango abin da nake so ki gani tuntuni. Yanzu a ce kowa ya zo ya sa albarka a wannan kayan, kowa ya zo gani, amma a ce babban ƙawata ba ta zo ba? Haba Maryam, dan Allah ki zo. Yauwa, ko ke fa? To shikenan, sai kin zo. Allah sarki babbar ƙawa. Na san hasada ne ke cinta. Amma ya kamata a ce ta zo a yi duk wani budurin tare da ita. Amma hasada ce sai ta yi da hujja. Bari ma in kira angon nawa.
Ni ban ga abin daga hankali ba Alami. Gwamma da aka yi walƙiya halin kowa ya fito fili. Dama can ba alheri ba ne a gare ka wannan abu.
Idan aure kake so Al'amin, ni zan shiga in je in nema maka mace kowace iri. Haba, ga 'ya'yan ƙawayena nan a zube ba miji.
Ai Umma, ba kowace mace ba ne za a aura. Dan dai kawai jarrabawa ta same ni, bai kamata in ɗau kowane irin mataki domin in huce haushi ba.
Wannan gaskiya ne. Komai a yi shi a cikin natsuwa. Ni ban ga laifin kowa ba, laifin ubanta na gani.
Mahaifinta fa ba shi da laifi.
Shi ne kuwa babban mai laifi. Wallahi da ayata ce ko sama za ta haɗu da ƙasa ba za a fasa yin auren nan ba. Sai dai idan za a yi auren ba da yadda na ba. Kuma duk duniya ba wanda ya sai ba da ita ba da yawuna ba. Wallahi sai dai su je can kotu a ɗaura musu aure. Je ka ɗauki buta mu yi alwala mu tafi masallaci.
Yanzu haka muna tare da ita. Ga ta nan kusa da ni. Tare muka je sayayyan ai. Maryam, yallaɓai na so kai sa.
Ke ce masa ina gaishe shi kawai.
Dan Allah ki karɓa. Wallahi ya daɗe na tambaya na.
Assalamu alaikum.
Allah ya baki haƙuri.
Akan me zaka bani haƙuri?
To ai na daɗe da sanin cewa baki yi na. Haba babbar ƙawa, ƙawa amarya. Ai zuwa yanzu ya kamata a ce kin manta komai tunda dai lokaci ya riga da ya ƙure. Tunda fa idan kika duba ki gani gobe ne ɗaurin auren nan.
Ba na ganin kowa da laifi, ina muku fatan alkhairi. Ba na jin haushin kowa. Amma dai ba isa a hana na tausayin Al'amin ba.
Inna lillahi, me ya kawo kuma wani maganan wani Al'amin a nan don Allah?
Hani da Allah ka yi haƙuri. Wallahi shi sa ban so in bata wayan tuntuni.
Kuma ai kun san ba ku kyauta ba.
Haba, wallahi babu komai. Ai tana da gaskiya. Akwai abin da kuke buƙata ne? Ok, to shikenan. Allah ya kai mu gobe. Maryam kenan, ƙwarinmu.
Ni kam dai zan so in ga yarinyar nan.
Allah ko?
Gaskiya.
To ko kana son ta ne?
Ba zan ce ina son ta ba tukunna. Yanzu ina dai son ganta.
Faruk kenan.
Alhaji Lawan.
Jama'a saurara, Allah ya nufa kuma mun shaida an ɗaura auren Muhammad Lawan da Jamilatu a bisa sadaki ₦500,000. An ba da sadaki a hannu kuma dukkanin ɓangarori biyun sun amince kuma sun saida. Aure ya ɗauru. Jamila ta zama matan Muhammad Lawan. Hakkokin ciyarwa da shayarwa sun rataya a wuyansa. Jama'a mu kawo salatin Annabi. Amin Allah jabo. Amin. Fatiha.
Ango, ango. Kai. Abu dai kamar wasa ƙaramin magana ta zama gaske.
Wallahi kuwa.
Ka alhamdulillah. Alhamdulillah to.
To ango.
To amin Allah, amin Allah, amin Allah. Amin. Yawa sannu.
Mun gode sosai. Wato Faruk. Wannan al'amari babu abin da za mu ci sai dai mu ci wa Allah godiya.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. To, yanzu dai daga nan.
Allah ba da zaman lafiya. Allah ba da zaman lafiya. Allah ba da zaman lafiya.
Amin Allah, amin Allah, amin Allah, amin. Wato yanzu daga nan za mu wuce reception. Karfe 5 kuma insha Allah za mu dawo mu ɗauki amarya mu kai ta gidanta.
Dina fa.
A'a. Alhaji, wani dina kuma. Ai, to bawa, amin Allah, amin, muna godiya.
Mun gode ba, mun gode, mun gode.
Madalla,
Allah saka, Allah saka.
Madalla, madalla.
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 Madalla, sannan Sannu da godiya.
To, mun gode. Ai kana maganar dina, mu ai albarkar aure muke nema. Ka gane? Babu wani dinan da za a yi. Mu ba za mu shigo da sharholiya da bid'a cikin sunnar ma'aiki ba. Yawwa. To. Ango, ango, ango.
Allah sanya alheri. Allah sanya alheri. Eh. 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 Allah sanya alheri.
Alamin, Alamin, ka ce mana ga layin ku an fara lodi, a fasinjoji sun fara zuwa, ka zo nan ka zauna?
Nura, wallahi babu aikin da zan iya yi yau ɗin nan.
Eh? Alamin, ka manta da yarinyar nan.
Nura, idan ma har zan iya manta da irin soyayyar da na mata, to ba zan taɓa manta da irin abin da ta aikata a gare ni ba. Nura, ina so zan je wani guri in dawo.
Ina za ka je?
So nake in je in gane wa idona shin da gaske ne ko mafarki nake yi.
Alamin, haba Alamin, ina za ka je to? Alamin, kana da matsala wallahi tallahi.
Kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki, a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum, so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba. Soyayya ba a yi da wani, sai in ga tamkar ba a duba ba. Ko da kai ɗan wane ne.
Jamila, ki yi haƙuri ki bar kukan nan haka, ya isa.
A aiki bata ta ci gaba da kukan nan fa. Dan wannan kukan ina tabbatar miki shine na ƙarshe a rayuwarta. Daga wannan kukan ba wani abu kuma sai farin ciki a gaba.
Ni dai ina san ki, kin san ina san ki, da akwai kwada na baki, kar ki bar ni ba zan so.
Al'amin. Wani Al'amin kuma?
Allah ya raba ni da shi.
Gashi nan na gan shi a baya ya tsaya yana kallon wai wucewar motoci. Direba ɗan tsaya in sauka.
Ni mai nema ne, ciki nake dan ban zauna. Karkiya da soyayya ta, karkiya da soyayya ta, in za na kai ki inda
Maryam, me haka? Ina zaki?
Ina son na in ji in same su in gaya masa magana masu daɗi. Wallahi daga ganin sa hankalinsa a tashe yake.
Kana ji? Dan Allah, ajiye ta. Je, Allah kiyaye hanya. Dan wallahi Maryam kin fara ƙure ni.
Haba Hajiya, ya zaki tsaye da mutane? Ki bari ma idan an isa sai ki dawo ki same shi.
Kaka damu, zan zo in same ku a daidaita.
Ajiye ta. Allah kiyaye hanya. In kin ga dama kar ki zo.
Ai da wuya a ji labarina, ba a yi kuka ba, in dai har za a kyamaci labarina, ba a yi gyara ba, ni na san in ta san labari.
Tsaya Al'amin. Tsaya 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 dan Allah ka tsaya. Haba. Ina cikin mota ne da su Jamila sai na hango ka ka zo ka tsaya. Na zo gurinka ne.
Kurina kuma Maryam, laifin kuma me na yi?
Na yi mamakin ganin ka a nan ne. Me ya kawo ka nan gurin a daidai wannan lokacin?
Wallahi ni kaina ban san lokacin da na zo nan gurin ba. Wallahi na yi tunanin mafarki nake yi. Na yi tsammanin idan na zo ƙofar gidansu Jamila, zan zo in iske lamarin ba haka yake ba. Amma da na zo sai na tabbatar ashe dai da gaske ne ba mafarki nake yi ba. Ashe Jamila za ta iya rabuwa da ni? Yanzu wancan motocin da Jamila take ciki, gidan wani ne za a kai ta ba gidana ba?
Na yi matuƙar tausaya maka Al'amin. Ban taɓa tunanin soyayyarka da Jamila za ta ƙare haka ba. Na yi iya ƙoƙarina, amma Jamila kwata-kwata ba ta saurare ni ba. Da akwai inda zan yi in hana auren nan, wallahi zan hana.
Ina tsoron kada zuciyata ta buga in rasa rayuwata akan wannan al'amarin. Yanzu shikenan ina zan je in nemi aure a bani Maryam? Yanzu shikenan ba za a iya bani mata ba kenan har sai na tara kuɗi?
A'a Al'amin, ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ba za ka rasa mata aure ba. Rabuwarka da Jamila kaddara ce.
Na haƙura da neman aure. Ina gama ba zan sake neman wani auren ba. Zan jira har lokacin da Allah zai sa in samu kuɗi. Idan ko ban samu kuɗi ba, shikenan gaba ɗaya sun haƙura da magana aure kawai.
Al'amin.
Na'am.
Kana so na?
Dama mafarki nake buga zuciya ta ke so yayi mafuffuke abu sai ka ce fi make.
Ban gane kalmar ina son ki ba.
Ban san wani irin hali za ka shiga ba. Ban san irin son da kake wa Jamila ba. Kila kalan irin son ne da ba za ka iya yin wata bayan ita ba. Amma idan da dama, kuma kana ganin za ka iya son wata bayan ita, ka amince min mu daidaita.
Ta ya za a yi yarda da wannan maganar da ke fitowa daga bakin ki?
Wallahi ka yarda da ni. Al'amin, ina son ka ka yarda da ni.
Ba wai sona kike yi ba Maryam.
Sallan tausayina ne nake gani a cikin idanunki. Kuma kin furta haka ne kawai saboda ki goge min raɗaɗin da Jamila ta cusa min a cikin zuciyata. Ni ko ba na so mace ta so ni saboda hakan. Ban so mace ta so ni saboda kara. Na fi so idan mace za ta so ni, ta so ni soyayya na gaskiya, soyayyan da yake fitowa daga cikin zuciyarta.
Tabbas ina tausaya maka. A kowane irin lokaci ina jin tausayinka. Amma na taso ina mai matuƙar ganin girmanka saboda kyawawan ɗabi'unka. Kafin in zo gare ka tabbas ina tausaya maka. Saukowa na daga mota ina tausaya maka. Amma zuwa na ji ina son ka. Ina son aure ka. Al'amin,
Maryam,
ka amince min tunda na sauke duka kunyata na tallata maka kaina.
Maryam.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flosha, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi a kan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya, Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mai.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.